Ita ce kyautar da Allah yake ma ɗan adam. Ita karama tana zama kyauta ta duniya ko kuma ta zama kyauta ta kiyama. Wannan yasa malamai suka rubuta littattafai akan bayanin karama. Kamar misali Muhammad bin Ali al-Shawkani, al-Imam Shawkani, wanda ya rasu da hijira ta 1250, shekararsa 191 da mutuwa yau, rahimahullah. Yana da littafi da ake kira Fathul Wali ala Sharhi Hadith Wali. Yana cikin littattafai mafi muhimmanci da suke magana akan walitaka, walinci, menene ake nufi da wali, me ake nufi da karama. Littafin nasa shafin 272 ya ce idan kaga kana samun wani abu a rayuwa, kana samun nasara, kasan akwai wanda rayuwarsa kullum a cikin nasara. Idan kana samun nasara, kar ka ɗauka wannan nasarar da kake samu alama ce da take nuna Allah yana son ka. Haka nan idan kana samun rashin nasara a cikin al'amura, wannan kada ya nuna maka, kada ya sa maka tunanin cewa Allah ne bai son ka. Musamman yana faruwa ta sashin addu'a, za ka ga mutum ya roƙi Allah nan take Allah ya karɓa. Idan Allah ya karɓi addu'anka, ka samu ijaba, kar ka ɗauka wannan ijabar da ka samu alama ce da take nuna Allah yana son ka. Ba haka ba ne. Gaggauta amsa addu'ar bawa ba ta nuna son Allah ga bawa. Wajibi ne mu san haka domin aqidar Ahlus sunna ce. Kuma shi ne abin da Allah ya magana a cikin Alƙur'ani, haka nan haka za ka tarar su a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. بل الواجب عليه أن يعرف أقواله وأفعاله على الكتاب والسنة. الإمام الشوكاني a littafin nasa Fathul Wali ya ce duk abin da ka gani ka samu ta nasara, kuma ta addu'an ko kuma ta wani abu da ka yi haka sai ka samu nasara, kar ka ɗauka Allah yana son ka ne baka wannan abu. Farko shine ka bijiro ayyukanka da maganganunka, ka kara su da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Aikin da kake yi, shin ya dace da ayar Alƙur'ani, ya dace da sunnar Manzon Allah? Addu'ar ma da kai ta samu biyan buƙata, ita kanta addu'an, ko da ka samu biyan buƙata, addu'ar ka kara ta da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ita kanta addu'a. Imam Shawkani ce fa in kanat muwafaqatan laha fa hiya haqqun wa sidqun wa karama min Allah subhanahu. Idan ka kara aikinka da Alƙur'ani da sunnar Annabi, sai ka ga cewa ayyukanka ba su saba ma umarnin Allah da manzon Allah ba, to ka sani wannan ijabar da ka samu karama ce daga Allah, ba shakka Allah yana son ka. Wa in kanat mukhalafa li shay'in min dalika, amma da ka kwatanta ayyukanka da Alqur'ani da sunna sai ka samu ayyukan sun saba ma ka'ida, ba su dace da maganar Allah ba, ba su dace da sunnar Manzon Allah ba. Yace to falyalam annahu makhdudun mamkurun bihi. Ka sani cewar shedan yana wasa da hankalinka. Wannan samun biyan buƙata ma da kai istidraji, wato Allah ne ya baka zahirarka ya gaggauta maka a duniya, amma ba dan yana son ka ba. Sai zaka ga mutum ya yi tsafi kuma ya samu biyan buƙata, ko tsafi zai yi ya samu biyan buƙata. Don haka ba wai samun biyan bukatan shi ke nuna mutum ya tsira a duniya ko lahira ba. No, ya kara aikinsa da Alƙur'ani da sunnar Annabi, domin su ne mizani, su ne abin da Annabi ya bar mana. Idan muna son mu tsira, mu riƙa auna ayyukan mu. Saboda haka in ka dubi Alƙur'ani, tun Allah ya faɗi haka, Suratul Fajr: fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Ashe don Allah ya baka wata ni'ima, wannan baya nuna ya baka karama. No, karamar tana iya zama ta duniya ce kawai, banda ta lahira. Shi ne ya ce fa akramahu wa na'amahu. Idan Allah ya baka dukiya, wannan karama ce ta duniya. Ya baka ƴaƴa, karama ce ta duniya. Wannan baya nuna Allah yana son ka, baya nuna cewar ka tsira. Saboda haka yasa Zamanin sahabban manzon Allah, wallahi karama ba ta da yawa. Abinda zai baka mamaki, idan kana duba tarihi za ka ga zamanin sahabbai karama ba ta da yawa. Sai bayan sahabbai sun tafi sai karama ta dinga yawa. Shine malamai suke cewa ya aka yi haka ya faru? Ai waɗanda ya kamata a ce sun samu karamar Allah su ne sahabbai. In ka dubi shafin aqidatu Tahawi ya juzu na biyu shafin 747, haka al-Furqan bayna awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan shafin 128, za ka gani a littafai da yawa malamai sun yi magana a kai. Zamanin sahabbai babu karama sosai, babu karama. Bayan sahabbai sun tafi sai karama ce yawa. Me ya hikimar haka? Malamai sun ba da amsa kamar Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 10 shafin 231. Fi fa'lam anna adama al-khawariq ilman wa qudra la tadurru al-muslim fi dini. Ka roƙi Allah baka ga an ijaba nan take ba, ko kuwa baka samu wata karama inda ake cewa malamai suna samu ba. Yace wannan baya nuna kayi nisa da Allah. Ba mamaki ma ka fi kusa da Allah akan haka. Sannan kuma dan an ba wa mutum karama din, wannan baya nuna cewa Allah yana son shi. Shi kansa jarabawa ne. Bal qad yakunu adamu zalika anfa'u lahu fi din. Rashin baka karama shi yafi amfanar ka ga addini. Domin idan aka baka karama, ba mamaki shaitan ya ruɗe ka, ka fara tunanin ai yanzu ka shiga cikin waliyan Allah. Daga nan sai ka daina aiki, mutum sai ya zama taɓaɓɓe. Don haka yasa su sahabbai abin da yasa ba su samu karama ba, saboda sun riga sun samu yardan Allah. Wanda ya riga ya samu yardan Allah, wace karama yake buƙata? Allah ya ce ya yarda da su a Qur'ani mun sani. Tunda Allah ya ce ya yarda da sahabbai, ai an gama. Ai karama ana baka ne dan ta zama alamar Allah ya yarda da kai. Amma sahabbai sun riga sun samu yardan Allah. To amma in ka ji ana cewa ana ba da karama daga baya, to wannan ana bayarwa ne saboda gwada imani. Saboda Allah ya gwada imani ka hatta wato shi kansa waliyin Allah. Idan Allah ya ba shi wata karama, jarabawa ce. Ba ta nuna Allah yana son shi. Ita karama ba wai kyauta ce tsantsa Allah ya turo ta ga ɗan adam ba. Karama da kaji ana magana jarabawa ce. Sau da yawa mutum yakan samu karama ta zama dalilin halakarsa. Saboda haka yasa rashin samunta ya fi amfani ga bawa akan samunta. Dan yana zuwa ta addu'a misali, za ka ga mutum ya yi addu'a, Allah ya biya masa buƙata. Ya nemi haihuwa, Allah ya ba da haihuwa. Duk abin da ya roƙa sai a bashi, sai ya samu, sai ka jana cewa wani ai bakinsa kamar yankan wuƙa, ko? Shi kuma sai ya fara cika baki, kaga ya halaka ko? To shine abin da Allah ya faɗa mana a nan, ya ce ayahsabuna.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Ayahsabuna anna ma numidduhum. Allah ya ce suna tsammani abubuwan da muke ta ba su, numidduhum nu'tihim, abubuwan da muke ta ba su ɗin nan, min malin na dukiya, wa banina da 'ya'ya. Ka roƙi dukiya an baka, ka roƙi haihuwa an baka. Allah ya ce kana tsammani ne nusari'u lahum.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Nusari'u lahum fil khairat. Allah ya ce suna tsammani muna gaggauta ba su alkhairi ne na duniya da lahira. Allah ya ce bal la yash'uruna, ba su ma sani ba. Wato dan ka roƙi Allah, Allah ka bani dukiya sai ka ga dukiya. Allah ka bani lafiya sai ka ga lafiya. Allah ka bani 'ya'ya sai ka ga 'ya'yan. Sai ka ce a haba, mu kan ai muna kusa da Allah. Ina to wannan jarabawa ce. So ijabar kanta jarabawa ce. Ka roƙi Allah ka ga biyan buƙata jarabawa ne. Ka dinga samun alheri a rayuwarka jarabawa ne. Wannan baya nuna wai ka kusa da Allah. Wannan baya nuna ka tsira a duniya ko ka tsira a kiyama. Don haka dan mutum ya samu haihuwa, da wanda ya rasa haihuwa, da wanda ya samu dukiya, da wanda ya rasa, da wanda ya samu lafiya, da wanda ya rasa, dukkan su babu wani wanda Allah ke so, sai dai wanda ya ci jarabawa, shi ne wanda Allah ke so. Idan an baka, wannan baka ne zama bai halaka ka ba, ka ci jarabawa. Idan an hana ka, hana kan ya zama bai halaka ka ba, to ka ci jarabawa.
Amma ba wai baka din kawai shine ainihi yake nuna son Allah ba. Shi ne abin da Allah yake faɗa mana nan. So da haka mu daina duba ayyukanmu. Idan muna duba ayyukanmu har muna dogara da su, to suna iya zama sababin halakar mu. Kuma da yawa sun halaka ta wannan hanya, saboda suna ganin wato sun kai wata daraja ta ilimi, ko kuwa sun kai daraja ta wadata wanda duk abin da suka roƙi Allah, Allah yana ba su. Wannan abin sai ya ruɗe su, su yi tunanin cewa Allah yana son su. To Allah sai ya gaya mana siffar waɗanda yake so. Mu kiyaye waɗannan siffofin. Da nan ne za mu gane shin muna cikin masoya Allah ko makiya Allah. Allah ka gani. Me Allah ya ce?
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Innal ladina hum min khashyati rabbihim, Allah yana yabon mutane waɗanda su saboda tsoron Allah mushfiquna, rayuwarsu gaba ɗaya a cikin firgita suke. Rayuwarsu gaba ɗaya sai suke sa aka ce mushfiqun bima hum alaihi min khashyati Allah khaifuna min iqabihi. Shi mutumin ƙwarai har ya mutu tsoro yake, shin aikin sa ma an karɓa kuwa? Shi ne abin da Allah ya faɗa. Min khashyati rabbihim, saboda me? Saboda tsananin tsoron Allah. Mutumin ƙwarai baya zama ya sanya ma kansa tunanin ai yanzu Allah ya karɓe shi, ai yanzu Allah ya yarda shi, ai yanzu muna cikin waliyan Allah. A'a, mutumin ƙwarai bai da wannan sifa. Ji Allah Tabaraka wa ta'ala, rayuwarsa gaba ɗaya yana cikin fargaba ne saboda tsoron yadda zai haɗu da Allah, don baka da tabbacin Allah ya karɓi aikin ka ko bai karɓa ba. Komai kyansa kuma komai hidimar da kai wa addinin musulunci, baka da tabbas akan cewa wannan abin da kai Allah ya riga ya karɓa, saboda akwai sharuɗan karɓar aiki, baka sani ba ko ka cin musu ko baka cin musu ba. Sai ya ce
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
والذين هم بآيات ربهم, waɗanda su ne waɗanda game da ayoyin Allah wato suna imani a koda yaushe, yusaddiqu. Shi mutumin ƙwarai duk sa'ilin da aka karanta masa ayar Alqur'ani yana gaskantawa, bai karyatawa. So kar ka yadda a samu kana karyata maganar Allah Tabaraka wa ta'ala sannan ka sa kanka cikin waɗanda ake ganin Allah ya karɓe su ba. Wato ka san ko da yaushe kana shirye da an ce wane kaza ba kyau, to alhamdulillah, Allah ya sa mu bari. Wane abu kaza yana da kyau, to Allah ya taimake mu iya aikatawa. Wane ka yi kuskure, na karɓa, Allah ya sa in gyara. Ka zan mai wannan sifa, ba mai turjewa ba a gaya ma ayar Alqur'ani ta karyata. Duk mai karyata ayar Alqur'ani, wannan bai cikin wasu waɗanda Allah ke son su. Sai ya ce
والذين هم بربهم لا يشركون.
والذين هم بربهم لا يشركون, kuma waɗanda ba su yin shirka ga ubangijinsu, wato shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. La yushrikuna bi rabbihim. Kaga ya gwada duk rayuwarka kai ƙoƙari ka ga cewar ka tabbata akan ikhlasi, akan tauhidi, aikin ka babu shirka. Abinda duk ya zama to akwai shirka cikin sa, to za ka guje shi, ka nisanci wannan abin. To shine idan mutum ya gama rayuwarsa a wannan sifa ya tsira. Kar ka yarda a samu kana shirka a rayuwa, ko da wato karamar shirka ce, ka guje ta. Wannan sifofi ne da Allah ke gaya mana waɗanda Allah ya yarda da su. Allah ka samu cikin su. Sai ya ce
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
والذين يؤتون ما آتوا, سوني waɗanda suke ba da abin da suke bayarwa. Yu'tuna ma u'tu min az-zakati was-sadaqati, zakka ce mutum ya bayar, sadaka ce mutum ya bayar. Kaga dai sun ba da duk abin da suka bayar din, amma kuma duk da haka Allah ya ce wa qulubuhum wajila, zukatan suna kaduwa. Komai yawan sadaka, komai yawan hidimar addini, komai yawan zakka, duk abin da kai ma Allah ba ka sakankance cewa Allah ya karɓa. Allah da kansa yake faɗa, qulubuhum wajila, zukatan suna kaduwa. Menene yake kada su? Annahum ila rabbihim raji'un, cewa su ba komai dadewa sai an mai da su ga Allah mahaliccin su. Za su koma ga Allah, shi ko Allah ya san abin da ya bayyana, ya san wanda ya buya. To tunda Allah ya san sirri, kaga kai abin da ka bayar din Allah ya san zuciyarka gaskiya ce ko ƙarya. To wannan shine abin tsoro. Ranar da Allah zai fallashi al'amarinka, yawma tubla sara'ir wa ma lahu min quwwatin wala nasir. Wannan shine abin tsoro, ranar da Allah zai fallasa haƙiƙanin abin da ke zuciya. Wani ya ba da dukiya da nufin sadaka, alhali a zuciyarsa babu wannan kyakkyawar niyya ɗin, kaga babu ladansa. To ya zama duk abin da za ka bayar a rayuwarka ka ringa fargaba, kana tsoron wannan abin ba Allah bai karɓe shi ba. Saboda ka za ka yi ta addu'a, Allah ka sa ayyukan da muke gabatarwa karɓaɓɓu ne. Amma wanda ya sa ransa cewa an karɓa, ba zai mai addu'a ba. Akwai ranar da Aisha ta tambaya Annabi game da ita wannan aya: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة يا رسول الله أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ Allah ya ce waɗanda suke ba da abin da suke bayarwa zukatunsu na kaduwa, waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa zukatunsu na kaduwa. Ya ce to ai wanda zai aikata aiki zuciyarsa na kaduwa shi ne wanda ya saba ma Allah, kamar barawo, kamar wanda ya je shan giya. Kaga barawo idan zai sata sai ya duba nan da can ko dai wani na ganin sa, zuciyarsa na kaduwa, yana cikin fargaba. Wanda zai sha giya idan ba a san yana sha ba sai ya duba dama hagu ko dai wani wanda ya san shi yana ganin shi, zuciyarsa na kaduwa. Ko su ne? Sai annabi ya ce la ya binta siddiqi, ba haka ba ne yake yar Abubakar as-Siddiq, walakinnahum alladhina yasumun. Allah yana yaban mutane ne waɗanda suna azumin, wa yusalluna kuma suna sallah din, wa yatasaddaquna sadakar ma suna bayarwa. Sun yi azumi, sun yi sallah, sun ba da sadaka, amma annabi ya ce wa hum yakafuna Allah yuqbala minhum. Duk da haka suna tsoron Allah bai karɓa ba. Ba wai sun tabbatar Allah bai karɓa, suna tsoro kada fa Allah bai karɓa ba. Kaga duk abin da suke yin ba sa yanke hukuncin Allah ya karɓa. Wannan ita ce siffar mutanen ƙwarai waɗanda Allah ke yabon su a cikin Alkur'ani. Sai ya ce me ke faruwa da mu?
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ulaika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne suke gaggawa ta wajen ayyuka na alkhairi. Ba shakka haka ne. Wa hum laha sabiquna, kuma waɗannan su ne masu tserewa gare ta. Kaga yanzu idan baka da tabbacin an karɓi sadakarka, an karɓi zakkarka, an karɓi azuminka, an karɓi ayyukanka da kake yi kamar sallah da sauransu, in baka da tabbas me za ka yi? Dagewa za ka yi kai ta addu'a Allah ya karɓa. Dagewa za ka yi kai ta gyara sallar, kana gyara azumin, kana gyara sadaka, saboda dai kai ka tabbata Allah kai kana fatan Allah ya karɓa. Shine abin da Allah ya faɗa. Ya ce wanda bai da tabbacin an karɓa, ai shi yake dagewa wajen ƙoƙarin ya ga ya ƙara alkhairi. Amma wanda ke tabbacin an karɓi aikinsa, kaga ba zai ƙara wani alkhairi ba, tunda ya riga ya san shi dan aljanna ne. Shine manzo Allah ya ce ulaika allazina yusari'una fil khairati. Manzo Allah ya fassara ya ce masu wannan siffa su ne waɗanda suke gaggawa ta wajen aikin alkhairi. Hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 2537. Kuma an rawaito wannan hadisi ta Abu Huraira, shi ma ya kawo hadisin nan, Allah ya kara musu yarda. Littafin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, mujallal na 5 shafi na 10, shi ma ya kawo hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali akwai hadisin da ya rawaito daga manzon Allah. Annabi ya ce man ishtaqa ila al-jannati sara'a fil khairati. Duk mai kwaɗayin ya samu aljanna to zaka samu yana gaggawa ta wajen aikin alkhairi, baya jinkiri. Duk abin da aka ce za a samu lada zaka ga ya zabura yana yin sa. In dai mutum yana kwaɗayin aljanna to yana da wannan sifa. Don bai yiwuwa kai kwaɗayin aljanna ka zauna baka aiki, tunda Allah ya tabbatar aljanna ta masu aiki ne. Wanda duk yake kwaɗayin ta zaka ga aikin alkhairi yana gaggawa ya aikata shi. Wa man ashfaqa minan nari, kuma wanda ke tsoron ya shiga wuta, luhiya an shahawati, zaka ga mutumin nan sha'awa ba ta kama shi. In dai haƙiƙa mutum na tsoron ya shiga wuta, to zaka ga sha'awar rayuwa yana gudunta.
Domin ta hanyar sha'awar rayuwa mutum yake faɗawa wuta. Wa man tarakkaba al-mauta lahiya anil lazzati, duk wanda ke jiran mutuwarsa kuwa zaka ga jin daɗi bai dame shi ba, bai sa jin daɗi a gabansa ba in dai mutuwa yake dako. Wanda ko kaga ya baje kolinsa, to dama bai ma tunanin zai mutu nan kusa. Wa man zahida fi dunya hanat alaihi musibat, wanda duk ya kyamaci duniya to musiba tana zuwa mai da sauƙi. Wanda ya dubi duniya ya sa ta a gaba shine musiba take girgiza shi. Amma mutumin da dama duniya gaba ɗaya bai damu da ita ba, in musibar ta zo kiranta dama yake, ya san za ta zo. Saboda mutumin da bai yarda da duniya ba ya san gida ce wanda komi na iya samuwa, komi. Yau kana wuni lafiya, gobe ka tashi da wata fitina. Wannan haka rayuwar duniya take. Wanda wannan hadisi na Sayyidina Ali ya zo a cikin al-mawdu'at na Ibn Jawzi, yana juzi na shafin gare 80 da 80, cewar isnadin hadisin yana da rauni, amma ya dace da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da ta zo a suratul anbiya, inda Allah yake siffanta bayinsa na ƙwarai kamar yadda ya siffanta bayinsa na ƙwarai a wannan aya ta 61: ulaika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne suke gaggawar aikin alkhairi, wa hum laha sabiqun. Haka na suratul anbiya ya aya ta 90 ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Yana yabon Annabi Zakariya da iyalansa. Wato Annabi Zakariya da iyalansa sun kasance masu gaggawa ta aikin alkhairi, kuma suna kira mu a hali na kwaɗayi da hali na tsoro. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu tawali'u, masu tsoron mu a ko da yaushe. Haka ake son musulmi ya zama mai tsoron Allah a ko da yaushe. Kada ka yarda a ce kana iya kaiwa wata martaba ta walittaka wanda daga wannan lokaci ba ka tsoron Allah, kuma daga wannan lokaci ka zama waliyin Allah. La. Ka suratul Furqan aya ta 63, Allah ya siffanta ibadur rahmani, ibadur rahmani bayan sa na ƙwarai. Yace wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne waɗanda suke kwana suna sujuda suna miƙewa tsaye, wato suna sallah kenan. Kaga bayan Allah na ƙwarai, bayan da za a yi dare ya wuce suna ce sun tashi sun yi ibada qiyamul layl, kuma suna nafila. Kaga suna aiki ɗin nan, wannan aikin bai ishe su ba, suna karawa da addu'a. Wallazina yaquluna rabbana sirf anna azaba jahannam, su ne suke cewa ya Allah ka kawar mana da azabar wutar jahannama, inna azabaha kana garama, lalle azabar wutar jahannama ya kasance mai lizimtar mutum, in dai mutum ya shiga wannan azaba to bai rabuwa da ita har abada. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. A suratu Zariyat aya ta 15, Allah yana yabon bayansa na ƙwarai, ba su ne waɗanda ke zama suna jin sun tsira ba, a'a kullum ƙara aiki suke. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. Sun kasance a duniya masu kyautatawa ne. Kaga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana kenan game da Annabi Zakariya, innahu kanu yusari'una fil khairati. Bayan Allah na ƙwarai a rayuwarsu ta duniya masu kyautatawa ne. Idan dare ya yi fa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sa'o'in dare kaɗan suke kwantawa su yi bacci, mafi yawan sa'o'in dare sallah suke. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, sannan lokacin sahur ƙarshen dare suna neman gafaran Allah, domin ibada da aka so musulmi ya yi ta kenan. Idan alfijir ya kusa, ka daina nafila, ka daina tilawar alqur'ani, ka daina salati ga manzon Allah, ka dawo istighfari. Wanda shine maganar Allah da kansa, wa bil ashari hum yastaghfiru. Kuma in ka dubi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke qiyamul layli, duk hadisi haka suke nuna. Idan alfijir ya kusa, manzon Allah istighfari ne yake. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sa al-Jawab al-Kafi, shafi na 27, ya ce al-hajatu ila shadida li kulli ahadin, wajibi ne ga kowane musulmi, akwai buƙata kowane musulmi ya bambanta kyakkyawan zato da rudu. Me ake nufi da kyakkyawan zato ga Allah? Me ake nufin rudu? Rudu na shedan, domin akwai bambanci tsakaninsu. Wajibi ne duk musulmi ya bambanta abu biyu ɗin nan. Idan aka ce a kyautata ma Allah zato, to ba a kyautata ma Allah zato sai an hada da aiki ba.
Amma idan mutum ya ce ai aljanna ta mai rabo ne, sai zauna baya aiki, wannan rudin shaidan ne. So kaga mu bambanta kyakkyawan zato ma Allah da kuma rudu na shaidan. A suratul Baqara Allah ya gaya mana aya ta 218: innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Kaji ayyukan da suka yi: sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi. Duk da haka Allah bai ce sun samu rahama ba, sai ya ce me? Ulaika yarjuna rahmatallah. Waɗannan su suke fatan su samu rahamar Allah. Nan ma fa ba a yanke musu ba, saboda ba a yanke maka sai ka je lahira, ya za a yi ka sani? Wallahu ghafurur rahim. Shine Ibn Qayyim ya ce fa ja'ala haula'i ahlar raja'i. Waɗannan Allah ya ce su suke fatan rahama. Kaga fa ga aikin da suka yi, amma ba a ce sun samu ba, aka ce suna fatan rahama. Sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi. Lal battalina wal fasiqina, ba kuma fasikai ba. Amma wanda zai ce ai aljanna ta mai rabo ne, saboda haka ai zama kawai da lahira, wanda Allah ya ga dama zai shiga aljanna, wannan kaga kenan bai ma cikin masu fata rahamar Allah. A suratul Nahl aya ta 110 Allah ya ce summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru. Allah ya ce waɗanda suka yi hijira bayan fitina ta same su, suka bar ƙasashen su saboda addinin Allah, kuma duk da haka suka tafi jihadi, suka yi haƙuri da wahalhalu da suka samu, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Sai fa a bayan hakan ne Allah ya ce to shi mai gafara ne mai jin kai. A bayan hakan, ba kafin hakan ba. Kaga ba zai yiwu ka zauna ka ki ibada ka ce kana tsammanin rahamar Allah ba. Rahamar Allah tana samuwa ne ga wanda ya kyautata aiki. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ba mutumin da baya aiki ya ce na fatan rahamar Allah ba, wannan ba za ta samu gare shi ba. Saboda haka shi mutumin ƙwarai kullum tsoro yake ko aikinsa ya ɓaci, kuma abin da zai iya bata maka aikin ba wani abu ne mai yawa ba. Kana iya shekara 60 kana aikin ƙwarai, a minti guda ka bata shi. Wannan ba abin mamaki ba ne, Allah ya kare mu. Wato akwai wani misalin da duka Ibnu Qayyim ya bayar a wannan littafi na Jawabul Kafi. Yace hadisin Abu Rafi wanda Imam Ahmad ya kawo shi. Kana Rasulullahi idan salla al-asr rubbama dhahaba ila Bani Abd al-Ashhali. Shi annabi a garin Madina bayan an yi sallar la'asar yakan tafi wata kabila ana kiranta Banu Abd al-Ashhal, yakan je gurin su sai ta haddasu, wato ya karantar da su hatta yanhadira lil maghrib, sai lokacin magariba ya kusa sai manzo Allah ya dawo cikin garin Madina. Fa baina Rasulullahi musri'an ila al-maghrib. Wata rana annabi ya fito daga wannan unguwa ta Banu Abdul Ashhal, magariba ta kusa, annabi yana gangarowa zai dawo cikin gari kenan. Ismarra bil Baqi, sai manzo Allah ya biyo ta makabartan al-Baqi da ke garin Madina. To ana tafiya kuma akwai Abu Rafi suna tare, sai manzo Allah ya ce uffil laka, uffil laka, kir da kai, kir da kai. Marratai. Abu Rafi ya ce sau biyu annabi ya faɗi wannan. Fa kabura fi zar'i wa ta'akhartu. Abu Rafi dama maula Rasulullah, mai hidima ne ga manzon Allah. Asali da bawa ne, annabi ya yarda shi, sai ya ci gaba da hidima ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya faɗi haka sai Abu Rafi ya tsaya, sai ya tsaya cik, sai ya ja baya. Wato da yana kusa da annabi, amma da manzon Allah ya ce tir da kai, tir da kai, sai hankali na ya tashi, na razana, sai na ja baya. Wa zanantu annahu yuriduni. Abu Rafi ya ce na yi tsammanin annabi da ni yake yin tir da kai. Idan manzo Allah ya ce tir da kai, mutum ya tafi. To sai manzo Allah yana tafiya sai ga Abu Rafi ya tsaya can baya. Sai ya malaka, me yasa me ka imshi, zo mu tafi mana. To sai Abu Rafi ya gane, a to ashe fa tir ɗin nan ba da shi yake ba. Inda da shi ake ai kaga ba za a waiga ma a kira shi ba. Ko to sai da na zo kusa da annabi sai na ce ahdastu hadisan ya rasul, hadasan ya rasulullah, ya rasulullah, ko dai na tafka wani danyen aiki ne. To idan annabi ya ce tir da kai, ai akwai aikin da mutum ya mara kyau. Sai ko dai na aikata wani danyen aiki ne, ce ma za ka me ya faru kake ma wannan tambaya? Kutu sai ya ce afafta bi, da suka yi mun tir ya rasulullah. Fa qala, sai ce la, a ba kai ba ne, ai ba da kai nake nufi. Manzo Allah ya ce walakin hadha qabru fulan, kaga kabarin da kuka wuce ɗin nan, Ta baƙe kabarin wane ne. Ba astuhu, ni na aike shi sa'iyan ala bani fulan, ya je ya karɓo min zakkar gidan wani. Da ya tafi ya karɓo wannan zakka, fa galla namira, sai ya cire, akwai wata falmaran a cikin kayan sai ya ɗauke. Da ya ɗauke sai ya ɓoye. Nuna min ba. To gashi har an ajalinsa ya zo. Fa durri al'ana mislaha min nar. Mun zo wucewa ta gaba kabarinsa, shine sai na gani Allah ya nuna min gashi an sa masa wata falmara ta wuta, gashi na yana kwanci. Shi yasa raina, hankali na ya tashi, nake cewa tar da kai, tar da kai. Wato me yake karanta maka? Kuma hadisi yana sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi 861. Mutum ne fa yayi rayuwa da manzon Allah, yayi hidima ga manzon Allah. Don idan aka ce annabi ya sa shi aiki, kaga ba ma kowa manzon Allah ke sawa aiki ba, sai na kusa da shi. Annabi ya sa shi aiki. Idan ana maganar imani ne, imanin ka baka hadawa da nasu. Idan ana maganar aiki ne, baka hadawa da nasu. Amma saboda laifi ɗaya, duba makomarsa a cikin makwanci. Saboda haka yasa shi mutumin ƙwarai bai duba yawan aikinsa, wannan bai hana Allah ya bata aikin bawa, matuƙar zuciyarsa ba ta da kyau. Allah shi kare mu. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda shi ma yana nuna haka. Manzo Allah ya ce, marartu lailata usriya bi ala qaumin, ranar da aka yi min Isra'i, wato ranar da Allah ya ɗauki annabi ya tafiya, tafiyar dare aka kai shi sama. Ka san a wannan tafiyar annabi an nuna masa aljanna, an nuna masa wuta. Allah ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna, ya nuna masa wuta, waɗanda azaba da ake ma wasu a kwanciyar kabari. Ya ce a lokacin da muka tafi sai aka wuce da ni ala ƙaunin tuqrabu shifahuhum bi maqarib min nar. Muka wuce wasu mutane ana yanyanke leɓensu, ana yanke leɓen bakunansu da almakusa, almakusan kuma na wuta. Ana kama leɓen bakin mutum a yanki da almakashin wuta. Manzo Allah ya ce sai na tambayi mala'ika Jibril, man haula, suwaye waɗannan? Kalu, sai mala'iku suka ce mu khutaba'u min ummatika min ahli dunya. Kaga waɗannan da ake yanke leɓen bakin su masu huɗuba ne a masallatan juma'a. To kaga kenan limamai ne ko? Aka cewa annabi kanu ya amuruna nasa bil birri, za su hau minbari su ce wa mutane ku yi abu mai kyau, wa ya zauna an fusa amma ban da su sun manta kawunan su. A wata riwayar ba manzo Allah ya ce man haula ya Jibril, su waye waɗannan? Sai malaika Jibril ya ce haula khutaba'u ummatika. In aka ce khutaba'u ana nufin masu huduba, masu hudubar al'ummar ka kenan. Ya amuruna nasa bil birri, suna umurtan mutane su yi abu mai kyau, wa yansawna anfusahum, amma sun manta kawunan su. Wa hum yatluna alkitaba, kuma suna karanta littafin Allah. Afala yaqilu? A wata riwaya tuqrabu alsinatuhum bi maqarib min nar, ba ma leɓɓansu ne ake gutsurewa ba, har da harsunansu, har da harshen za a kama a gutsure da wannan almakashin wuta. Wanda mala'ika Jibril, annabi ya ce min hadidin, almakashin na ƙarfe, a wata riwaya ya ce almakashin na wuta. To idan ana duba waɗanda suka fi kyan aiki a duniya, ai malamai ne ko? A malaman ma limamai, limaman ma na juma'a. Don in kana maganar waɗanda suke gaba ta wajen daraja a cikin al'umma, to limamai ne waɗanda ke jagorantar jama'a sallar juma'a. Amma ba ka gani duk aikin da suka yi nan, ka duba saboda wani abu guda ɗaya ya zama to Allah ya kai su ta. Saboda haka yasa mutum ba shi da wani garanti ga aikin da ya riƙe, in ya riƙe wannan to ya tsira daga duniya ma ya sani, a baka isa ba, sai dai ka hada da addu'a kawai, sai dai ka ƙara da addu'a, Allah ka sa mu dace, Allah ka tsira da mu. Amma ba wai saboda yawan aikinka mutum ya dogaro da wannan ba. Akwai riwaya da ta zo a littafin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, annabi ya ce kullama quriba raja'a, duk sa'ilin da aka gutsura bakin laifin mutum da harshen sa sai kuma su sake tohowa. Wannan hadisin yana tafsirin Ibn Jarir al-Tabari da Dalailun Nubuwa na Imam Baihaqi ya zo ta riwayar Abu Hurairah, hadisin yana da tsawon gaske wanda ya magana akan tafiyar al-Isra. A riwayar Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Thumma ata ala qaumin tuqrabu alsinatuhum wa shifahuhum bi maqarib min hadid." Lokacin da aka yi tafiyar nan da Annabi, sai aka zo da shi ga wasu mutane waɗanda ake yanke harsunansu da labban bakunansu, ana yankewa da almakusa na wuta, min hadidin, na ƙarfi. Kullama quribat adat kama kanat. Duk sa'ilin da aka gutsire leɓen mutum da harshensa, sai su sake tsare su dawo yadda suke da. La yufattaru anhu min zalika shay'un. Manzo Allah ya ce kuma ba za a daina ba, ba za a fasa ba. Kamar yadda aka yanke a da, haka za a sake yanke ba, ya sake tohowa a sake yanke ba. Shine manzo Allah ya ce: "Man haula ya Jibril? Su waye kenan?" Sai mala'ika Jibril ya ce: "Haula khutaba'ul fitna." A wannan riwaya ce ta Abu Hurairah, waɗannan su ne masu huɗuba a lokacin fitina, masu kururuta al'amarin fitina a maimakon su kashe ta. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 291. To amma duk wannan fa azabar ma da kake gani ana yi mai huɗuba, wannan fa a kwanciyar kabari ne, na wutan daban ne, na wuta daban ce, wanda hadisin ta ya taho yana Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim. Ya zo ta hadisin Usama bin Zaid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Yuja'u bir rajuli yawmal qiyama." A ranar kiyama za a zo da mutum, fa yulqa fi nari, a jefa shi a wuta, fa tandaliqu aqtabu batnihi, sai ga hanjin cikinsa sun zubo yana jan su. Fa yaduru fi nari kama yaduru al-himaru bi raha. Zai zama yana zagaye wuta kamar yadda jaki yake zagayawa idan wato an daure shi a wato dutsen nika, injin din da ake nika da shi. Za ga jaki yana zagayawa saboda nika wannan gare. To haka za ka ga wannan mutum yana zagaye wuta yana jan hanjinsa. Fa ya tsohu bihi ahlun nar, sai ɗan wuta su zo su mamaye shi. A ya fulani, ma asabaka? Wane, ya aka yi haka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf? Ashe ba kai ne malamin da kake mana wa'azi ba? Wa tanhana 'anil munkar, kana cewa mu yi kyau, ka hana mu mara kyau? Fa yaqulu, sai ya ce: "Kuntu amurukum bil ma'ruf, ina cewa ku yi, wala atihi, amani fa ba na yi. Wa anhaakum, ina hana ku, anil munkar, abu mara kyau, wa atihi, kuma ni ina yi." Kaga da kansa ya faɗi gaskiya. Wa atarafu bi dhanbihim, inji Allah. Saboda haka suna ikirari da laifinsu. Duk wanda aka sashi a wuta sai ya tabbatar Allah ya yi adalci. Ka duba a ce maka mai wa'azi ne, amma kuma gashi a wuta. Kuma hadisi yana Sahih Bukhari da Muslim. Akwai riwaya da ta zo a Sahih Muslim, Kitabu Zuhudi, babu uqubati man ya'muru bil ma'ruf wa la yaf'alu. Babi akan uqubar mutumin da ke kiran mutane su yi abu mai kyau amma baya aikatawa. Yana hadisi na 2989. To wannan idan za a ce maka a lahira ga malami ya samu kansa a kwanciyar kabari ya samu azaba. Saboda ni? Saboda bai yi aiki da abin da yake faɗa ba. Sannan azabar ba ta tsaya nan ba, an kai har an kai ga filin hisabi, an sa shi a wuta. An sa shi a wuta saboda ni? Saboda bai aikata abin da yake faɗa ba. Wanda kuma Alkur'ani ma ya gaskanta wannan a Suratul Baqara aya ta 44: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, afala ta'qilun?" Kuna umurtan mutane su yi abu mai kyau, kuna hana su aikata abu mara kyau, amma kun manta kawunan ku. Tansawna anfusakum. Allah ka kare mu.
Amin.
Shine Allah ya ce: "Afala ta'qilun?" Shin ba ku da hankali ne? In ba mara hankali ba, ya zaka ce jama'a ku tashi ku yi nafila, kai kuma ba ka yi? Jama'a ku yi azumi, kai kuma ba ka yi? Jama'a ku ba da sadaka, kai kuma ba ka yi? Kana umurtar mutane su yi alkhairi amma kai ban da kai. Shine Allah ya ce: "Afala ta'qilun?" Ba ku da hankali? In ka dawo kasa nan, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun." Wato Allah ya tsani mutum ya faɗi abin da bai aikata shi. Ai alamar tsanar Allah ɗin kenan ya zama mai yin hakan ya samu azaba a kwanciyar kabari, sannan kuma gashi ya samu azaba a ranar tashin kiyama. Saboda haka mu gane bambancin kyakkyawan zato ma ayyukanmu da kuma rudu. Domin akwai wanda shaitan ya ruɗe shi, yana ganin shi ya tsira, har ma kuma yana ba mu wasu ma aljanna ko? In kana son aljanna ka zo zai baka. Ka san wannan ba karamar ruɗaɗe ba ne. To.
Duk mutumin da ke son ya tsira a kiyama, Ibn Qayyim Jawziya ya ce idan kana fatan ka dace da aikin ka, dole a samu abu uku. Istalzama raja'uhu salasata umur. In dai kana fatan ka samu lada akan aikin ka a lahira, to dole ka samu abu uku. Na ɗaya, mahabbatu ma yarjuhu, abin da kake fatan ka samu ɗin nan kana son shi. A samu idan aljanna ce kana son ta, idan wuta ce kana tsoron ta, ka'ida ne. Na biyu, khawfuhu min fawati. Idan kana son aljanna, to ka ringa jin tsoron ba za ka samu aljannan ba. Idan kana tsoron aljanna za ta kubuce maka, kullum ƙara aiki za ka yi, saboda ka tara ayyukan da za su iya samar maka aljanna din. Ba ka jin cewa aikin da ka yi a da ya isa, wato kullum ƙarawa kake. Me yasa kake ƙarawa? Al-khawfu min al-fawati. Sai ya ce na uku, sa'ayuhu fi tahsilihi, za a samu mutum ya dage wajen sai ya samu aljanna. Abu uku ɗin nan dole ne a same su. Da farko, son abin da kake fatan ka same shi. Na biyu, tsoron za ka rasa shi. Na uku, dagewa ka ga ka same shi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. A wani hadisin Abu Hurairah da manzon Allah ke cewa man khafa adlaja wa man adlaja balaga al-manzila, ala inna sil'ata Allahi galiya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Manzon Allah ya ce wanda duk yake tsoro to dole ya dage wajen tafiya. In kana tsoron hanya ba ta da kyau, ai ba za ka tsaya ba, za ka yi tafiya a hankali ba ko? Ka ɗauki hanya ka ci hanyar nan da yan fashi, hanyar nan kaza, ai gudu za ka yi ta yi, dagewa za ka yi kana tafiya, ba magana hutu. To haka hanyar lahira take. Idan dai aljannar kake so, manzo Allah ya ce dagewa za ka yi wajen neman ta, babu hutu. Shi ne manzo Allah ya ce duk wanda ya dage ko zai samu. Man adlaja balagal manzila, duk wanda ya dage da tafiya to zai iso gidansa. Shine manzo Allah ya ce to haka aljanna take. Kuma ka sani kaddara ta Allah tana da tsada. Ai aljanna tana da tsada. Aljanna ita ce kaddarar Allah. Wato sallah in kai ta Allah zai baka aljanna. In kai sadaka Allah ya baka aljanna. In kai azumi Allah ya baka aljanna. To aljanna ko tana da tsada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dole kenan sai an dage ake samun ta. A duniya ake samu, sannan a duniyar kuma ake bata aikin da ke sa a iya samu ita aljanna din. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Lalle waɗanda suke masu tsoron Allah to suna dawwama ne a cikin tsoron Allah. Ba sa jin cewa aikin da suka yi a baya ishe su ba, kuma komai kyan aiki gani suke Allah bai karɓe shi ba. Saboda haka suna bin bayansa ne da istighfari, suna bin bayansa da addu'a. Allah, waɗannan abubuwa da muka yi mun sani akwai kurakurai, Allah ka gafarta mana, Allah ka samu yi daidai, Allah ka karɓa mana aikin kenan. Shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta mana cikin Alqur'ani. Allah ya samu dace da waɗannan sifofi. Sai aya ta gaba.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu dora mu rai wani aikata wani abu ba ce abin da zai iya aikatawa. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq, to muna da wani littafi wanda ke furuci na gaskiya. Littafin da mala'ika ya rubuta na aikinka littafi ne wanda ke tabbatar da gaskiya, domin babu ƙari babu ragi. Wa hum la yuzlamuna, kuma su mutane ba za a cuce su ba ranar hisabi. Wato littafi ne wanda ke bayyana gaskiya. Bal qulubuhum fi
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Bal qulubuhum fi gamratin min hadha. Sai Allah madaukake ce sai dai kuma zukatan su na cikin rafkana game da shi alqur'ani. Daga duk wa'azin da aka yi, akasarin mutane zukatansu ya jahilci alqur'ani, zukatansu baya dawowa ga abin da alqur'ani yake faɗa. Saboda haka ba abin da alqur'ani ke faɗa ne suke aikatawa ba. Kuma in ka duba hatta rayuwar musulmi haka ne. Ga abubuwan da alqur'ani ya magana a kai, in ka dubi rayuwar sai ka ga daban ce. Mutane na bin wata rayuwa ta daban, an samu wasu suna batar da mutane kuma akan rashin sani.
Saboda ga abin da Alqur'ani ya faɗa, amma tunda an san baka karanta Alqur'ani ba, duk abin da aka faɗa ma shike. Walahum a'malun min duni zalika hum laha amilun. Suna da wasu ayyuka baya ga wannan wanda suke aikatawa, wasu ayyuka mummuna baya ga cewa sun bar Alqur'ani, sannan kuma sun koma ayyuka marasa kyau. Allah ka tsare mu.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Haka nan za su ringa tafiya akan rudu. Mutum ya yi bin Allah, yana ta shirme a rayuwarsa, yana ta ayyuka marasa kyau, in ji Allah. Lahum a'malun zalika hum laha amilun, min duni zalika hum laha amilun. Suna da wasu ayyuka marasa kyau da suke. Mutum ya ƙi ya tuna cewar mutuwa za ta iya zuwa masa a koda yaushe, saboda haka ya sa fasikanci gaba. Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, har sai mun kama mani imtansu da azaba da shugabannin su, kwatsam sai mutum gashi a lahira. Saboda ita mutuwa ba za ta gaya maka ranar da za ta zo baya. Kwatsam mutum sai gashi na mutuwa ta zo mara. Shine Allah ya ce idza hum yaj'aluna, lokacin ne kuma za su yi ta neman agaji. Me Allah ya ce?
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
La taj'alu al-yawma, kada ku yi wata hargowa a yau, kada ku yi kururuwa a yau, kada ku nemi agajin mu a yau lokacin fitar rai. Inna kun minna la tunsaruna, saboda ba mai taimakon ku game da mu, insha Allah. Idan kai kururuwa a lokacin fitar rai, idan kai kururuwa a kwanciyar kabari, wa zai taimake ka? Wa zai ƙwace ka daga bugu na mala'ika? Babu. Shi ne abin da Allah ya tabbatar mana, innakum minna la tunsaru. Ba mai taimakon ku wajen mu. Dama sa'ar ɗan adam kawai yayi kyakkyawan ƙarshe, amma wallahi duk mutumin da ya mutu da mummunan ƙarshe, wannan kuma ba mai taimakon sa. Rayuwarsa ta riga ta lalace, saboda ka ya riga ya taɓe, ya shiga hasara. In ya yi sa'a ya faɗa cikin ceto, idan ya mutu kenan da ƙarfin imani. Don haka yasa ba mu da wata dama ta gyara aikin mu sai yanzu da muke numfashi. Daga nan ma zuwa magariba baka sani ba ko za ka iya kaiwa ko baka sani ba. Kuma da zarar fa mutuwar ta zo, kururuwar ka ba ta da amfani. Wannan ayar ita ke nuna cewar babu kururuwar da take amfanar mutum a bayan mutuwarsa. La taj'alu al-yawma innakum minna la tunsarun. Me Allah yake cewa?
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Kad kanat ayati tutla alaikum. Za a ce ai ayoyin mu da sun kasance ana karanta muku su, ana muku wa'azi, muku bayan sallah, muku a sallar juma'a, wa'azi ga ta rediyo, ta ina, duk kuna ji. Fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai kuka kasance akan diddigen ku kuna ta ja da baya, ta ta'akkaruna shine tankisu. Ana muku wa'azi, to akwai wanda zai ce bai jin wa'azi? Ana wa'azi, amma mutum wa'azin nan bai masa tasiri. Allah sai ya gaya maka haka. Ai da ana muku wa'azi, amma wa'azin bai muku tasiri. Wanda asali wannan magana ce da Allah yake da kafiran Makka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ya ce?
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Mustakbirina bihi, kuna masu girman kai idan an muku wa'azin ba kwa ɗauka. Samiran, sannan kuna hira na batanci da shi game da shi wa'azin ma da ake muku. Tahjurun, sannan kuna faɗin maganganu na batsa. Maganganu na batsa, akwai malaman da ke fassara wannan da cewar wato su Larabawa mustakbiri da bihi suna girman kai, suna kafa hujjar da cewa ai su Qurayshawa ne, su masu kulawa da ɗakin Allah mai alfarma ne, saboda haka ba za su shigo ta ba, saboda akwai wani babban aiki da suke ma Allah. Babu shakka tun kafin zuwa manzon Allah suke hidima ga ɗakin Ka'aba Qurayshawa. To sai suna nuna girma, suna girman kai, wato suna alfahari da wannan aikin nasu. Saboda haka suna ɓatanci ga Alƙur'ani. To ya za a yi su tsira? Yace afalam yadabbaru qawl.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Afalam.
Yadabbaru qawla, shin ba sa la'akari da maganganun da suka zo a cikin Alqur'ani? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko abin da ya zo musu irin abin da bai zo ma iyayensu na farko ba ne, wato an turo musu wani abu ne wanda ba a taɓa turo ma mutanen baya ba. Wannan aya tana nuna in dai kai tunani game da Alqur'ani ka san gaskiya ne. Alqur'ani da ka karanta shi da ka saurare shi ka san ba maganar Allah ba. Am lam ya'rifu rasulahum.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Am lam ya'rifu rasulahum, ko dai ba su san manzon da ya zo musu ba ne, ba su san asali shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su san halayensa ba, shi yasa suke kinsa. Wannan ma shaida ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa Larabawa sun ba da shaidar manzo mutumin kirki. Shi yasa Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko dai ba su san manzon da aka turo musu ba ne, wa hum lahu munkiruna, don haka su suna masu kin halinsa. Ai sun san Annabi ya girma, har ma suna masa lakabi al-aminu, mai riƙon amana. Ba wanda bai san Annabi a garin Makka ba saboda kyan hali. Shi yasa Allah ya ce a to da kamar ma ba su san shi ba ne, da a ce bako ne aka tura musu ba ɗan gari ba, tana yiwa ka ce ai ba mu san shi ba ne yasa ba za mu karɓi maganarsa ba. Amma sun san halin manzon Allah, sun yaba, saboda haka ba su da wata hujja da za ta kare su a wajen Allah. Me yake gaba?
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Am yaquluna bihi jinna, ko cewa suke yana da tabin hankali. Bal ja'ahum bil haqqi, Allah ya ce ba haka ba ne, ya zai zo musu ne da gaskiya. Kafin idan mutum ya zo da gaskiya to ba kalmar da ba za a maka mishi ba. Wannan tababbe ne. To duk an gaya wa manzon Allah ya zo musu da gaskiya, shi yasa suke danganta taɓin hankali gare shi. Wa aksaruhum lil haqqi karihun, kuma mafi yawan su masu kin gaskiya ne, wato masu kin gaskiya ne, ba sa son sa. Don haka yasa idan mutum bai son gaskiya to sai ya yi ƙoƙari ya lalubo wata kalma da zai ɓata ainihin mai masa wa'azin. Sai Allah maɗaukaki ya ce
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da dai alqur'ani yana bin son ransu. Dan idan aka ce al-haqqu ana nufin alqur'ani. Da dai alqur'ani ya zo yana dacewa da son ran mutanen Makka, la fasadati samawati wal ardu, da sammai da ƙasa sun lalace. Saboda ai wanda ya saukar da alqur'ani shine mahaliccin sama da ƙasa, kuma shi mai gaskiya ne, mai adalci ne. Idan alqur'ani zai taho da bayanin son zukatan mutanen Makka, to tsarin sama da ƙasa ma zai wargaje, domin fihin na duk halitta tsarin ta zai lalace. Domin abin da ya sa kaga duniya ta tsaya saboda gaskiya ne, saboda gaskiya ne da kuma adalci. Don haka yasa kaga duniya tana tafiya yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ta ba tare da an samu cikas ba. To idan aka ce akwai son zuciya, to duniyar ma ba za ta tafi ba. Duk abin da kaga yana faruwa na halittar Allah, in ka duba da kyau za ka ga akan tsari yake, akan tsarin da Allah ya masa na farko yake tafiya, babu son zuciya. Misali, idan ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara mai yadda rayuwarsa zai zama, to haka za ka ga rayuwar ɗan adam tana bin wannan tsari. Ba za ka taɓa ganin ɗan adam ya koma tsari irin na biri ko na dabba. A ita ma dabbar za ka ga tsarin da Allah ya mata na dabba ita take bi. Ba za ka taɓa gani dabbar nan ta koma tsari irin na tsuntsaye ba. Haka tsuntsayen za ka ga tsarin da Allah ya ɗora su akai suke bi, ba za ka ga sun koma tsari na ƙwari ba. Kaga ashe komai da Allah ya mai tsari sai zama yana bin wannan tsarin, babu son zuciya. Inda za a samu son zuciya ta wajen alƙur'ani, to ai wanda ya kawo alƙur'ani shi ya halicci sama da ƙasa. Kaga kenan za a samu son zuciya a halittar sama da ƙasa wa man fihinna, da halittun da suke cikin sama da ƙasa. To ƙarshen ta da wato duniyar ba za ta zo ba. Bal atainahum bi dhikrihim, Allah ya ce duk abin da suke faɗa game da annabi ɗin nan babu gaskiya.
Kai dai mun zo musu da abin alfaharinsu, atainahum bi zikrihim, mun kawo musu alqur'ani kuma abin alfahari ne ga mutanen Makka. Fahum an zikrihim mu'ridun, sai ya zama abin alfaharin ma gare su suna bijire mishi. Wato abin alfahari ne. Yanzu kaga da yake babu ma sauran kafirai a garin Makka ne. Yanzu duk musulmi inda ya karanta alqur'ani yana jinjina wa mutanen Makka, domin Allah ya saukar da alqur'ani a can ne da harshen su Larabci. Kaga abin alfahari ne a ce Allah ya saukar da alqur'ani a harshen ka. To amma su ba su ma son haka don ba su sani ba, sai suna ganin za su iya hana musulunci ya tabbata. Shine Allah ya ma annabi tambaya.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Am tas'aluhum kharjan, ko dai ka tambaye su su baka lada ne. Kharjan shine ju'lan ko ajran. Ka tambaye su baka lada ne akan wannan aiki da kake yi na isar da sako? Fa kharaju rabbika khairun, to ai idan ma ladan ne, ladan da Allah zai baka yafi. Ka daina tambayar su, wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu ba da arziki. Sai annabi ba ya tambaya ba ne, amma annabi yana, wato Allah yana mai wannan tambaya da ya tabbatar mana wata siffa ta manzon Allah, ita ce dogara da ainihin Allah subhanahu wata'ala, bai ce a biya shi ladan wato wahayi manzanci da yake isarwa. Sai Allah ya tabbatar wa annabi da cewa
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce ma annabi wa innaka latad'uhum, kuma lalle kai Muhammad kana kiran su ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Kaga Allah ya tabbatar da da'awar manzon Allah ta gaskiya ce. Annabi yana kiran mutane ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirah,
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
wa innal ladina la yu'minuna bil akhirah, amma waɗanda ba su yi imani da lahira ba, an sirati lanakibun, game da wannan tafarki na manzon Allah zaka ga suna ta fandarewa, suna kaucewa, lanakibuna ma'ilun. Wato duk wanda bai yarda da lahira ba, to zaka ga yana gudun tafarkin manzon Allah. Allah ka tsare mu. Sai ya ce
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
akwai labarin da Abdullah bin Abbas ya bayar wanda zaka gani a littafin tafsiri, ya zo a Dalailun Nubuwa na Imam Bayhaqi, wato cewa tun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato lokacin yana Madina, ya taɓa yi ma Qurayshawa addu'a Allah ya saukar da fari a kansu. Da a alaihim Quraysh ya ja'ala alaihim sinina ka sini Yusuf. Wato Allah ya annabi ya yi addu'a Allah ya saukar da fari ga mutanen Makka irin wanda aka saukar da shi ga wato mutanen Annabi Yusuf alaihi salam. Na wanda ya ce ya samu tutuma, ya ce idan harshe idan ka karanta Alqur'ani ka san maganan Allah ne ko? Ka san maganan Allah ne. Na idan ka karanta Alqur'ani ka san ka karanta ka san maganar Allah ce. Allah saka da ne. Nan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga mutanen Makka, Allah ya saukar musu da fari na shekara 7, kuma wannan fari ya sauko gare su. Saboda haka sai Abu Sufyan ya taso ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, wato ya zo har Madina, alasta tazumu annaka bu'itha bir rahma, ashe ba kai ne kake cewa an turo ka da rahama ba? Cewa Annabi zuwan sa rahama ne. Ya ce ba za haka ne. Shi ne sai Abu Sufyan lokacin kafin ya musulunta ke. Shi fa kan katanta al'aba abi sai a yaƙin Badar ka kashe iyaye da takobi, wal abna bil ju'i, gashi yanzu kuma ka roki fari, Allah ya saukar da fari din shekara 7, ka kashe ƴaƴan nasu da yunwa. To ina rahama take? A yaƙin Badar an kashe iyaye, yanzu kuma an roki Allah yunwa ta zo an kashe ƴaƴan. To kai da ka zo roƙon, ai kaga roƙon Annabi za ka yi kawai, tunda dai ka san idan Annabi ya roki Allah, Allah zai kawo da fari. Maimakon ya roki Annabi sai kuma faɗa da manzon Allah.
Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Amma duk da haka a ƙarshe zai ce fadullah an yakshifa anna hadha al-qahba. Abin da ya kawo ni gare ka shine ka roki Allah ya yaye mana wannan fari da ya sauka gare ni. Amma duk da haka manzo Allah bai wato nuna bacin ransa akan abin da Abu Sufyan yayi ba. Fa kashafa anhu fada'a, sai manzo Allah ya addu'a, fa kashafa Allahu anhu, sai Allah ya yaye musu. To shine Allah yake cewa walau rahimnahum, da za mu yi musu jin kai, wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu cutar da ta same su, lalajju fi tughyanihim, da za su ci gaba ne wato a cikin batan su, ya amahuna suna dimauta, wato za su koma ci gaba ne da ayyukansu na fasadi. Ko da an yaye wannan musiba da ta sauka gare su, ba zai sa su yi imani ba, za a koma sabon Allah. Me Allah ya ce gaba?
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما تضرعون.
ولقد أخذناهم بالعذاب, Allah ya ce hakika mun kama su da azaba, wata azaba ita ce kawai wannan fari da Allah ya saukar a dalilin addu'ar manzon Allah, saukar musu da fari shekara 7, wannan tsakanu da rabbihim, wannan bai sa sun kaskantar da kawunan su ga Allah mahaliccin su ba, wa ma yatadarra'un, sannan musu yi tawali gare shi ba, wa ma qada'u bal mabaw ala tamarrudihi, bai sa sun sadu da ba, sai aka koma aka ci gaba da sabon Allah. Wato idan musiba ta zo ta zama wa'azi gare mu. Tun musiba da kaga Allah ya saukar to wato wani wa'azi ne gare mu. Idan musiban nan ta kau, ka ƙara tsoron Allah, ya zama wa'azi gare ka. Shine Allah ya ce hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadid, har sai ta kai ga mun buɗe musu wata ƙofa mai azaba mai tsanani. Wata ƙofa kenan? Wannan ƙofar ita ce mutuwa. Domin idan mutuwa ta zo to an buɗe ƙofar da idan an fare wa mutum azaba babu sassauci. Wannan dalilin yasa sai na Usman idan an je makabarta yake kuka in ya tsaya kan kabari, yana cewa don kuwa kabari shine awwal manazilul akhirah, masaukin farko na lahira. Idan abu mai kyau ya zo a kabari to ka dinga samun abu mai kyau kenan har abada. Idan abu mara kyau ya fara zuwa maka a kabari to haka za ka riƙa samun ababuwa marasa kyau har abada, karuwa suke. Wannan yasa Allah ya ce idza fatahna alaihim baban, idan mun buɗe musu wata ƙofa za azabin shadidin, mai azaba mai tsanani, idza hum fihi mublisun, sai gashi sun kiɗin ayi suna a wannan lokaci suke yanke tsammanin samun rahamar Allah. Don duk wanda ya mutu akan kafirci to ya yanke tsammanin samun rahamar Allah. Allah ya dawo bayani game da sifofinsa da suke wato ya cancanta a cikin bauta masa a dalilin waɗannan ayyuka nashi. Ya ce wa huwa alladhi
وهو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah shine wanda ya samar muku da ji da gani, ya samar muku da zukata. Wallahi wannan abin mamaki ne kada kai tunani, ya aka yi dan adam yake iya gani da idonsa, ya aka yi dan adam yake iya jin magana da kunnensa. Wannan wani abin mamaki ne wato wanda ya isa mutum ya ji tsoron Allah. Wanda idon nan in ka rasa shi ba ne ba ka shi. Duk abin da ake cewa ana da san shi ba na tsammani ana da shan dan ido ko baya yiwuwa. To Allah shi ya baka zuciya. Allah ya ce kalilan ma tashkuruna, kaɗan kawai kuke gode ma ni'imar da na yi muku. Allah mun gode ma. Sai ya ce wa huwa
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allah shine wanda ya halicce ku fil ardi a doron ƙasa, khalaqakum shine zara'akum, wa ilayhi tusharuna, kuma gare ga Allah din ake ta tattara ku, ana tara ku, wato bayan an mutu duk wanda ya mutu yana komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Kuma Allah shine wanda ke rayawa, Allah shine wanda ke kashewa. Ba mai mutuwa sai da izinin Allah, ba mai rayuwa sai da izinin Allah. Wa lahu ikhtilaful layli wan nahar, sassaɓawan dare da yini wato yana gare shi, aikin sa ne. Afala taqiluna, shin ba ku da hankali, ba ku lura? Dare ya zo ya wuce, yini ya zo ya wuce, an haihu an mutu. Wake wannan? Ai Allah ne wanda ya ishi mutum wa'azi. Sai ya ce
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Wato abin da kafirai suke faɗa irin abin da kafiran farko ne suka faɗa, babu bambanci. Wato wannan magana ake game da su kafirai su kai zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba su kaɗai ba. Za ka samu kamar da malamai ke cewa al-kufru billah, shi kafirci tafarki ɗaya ne. Abin da kafiran farko suka yi shine na ƙarshe suke yi, babu bambanci. Me suka ce?
قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Abu na farkon suka ce a idza mitna, ashe in mun mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa idaman, muka zama kasusuwa, a inna lamabusuna, ashe za a tada mu, wato mu waɗanda za a tada su ne a lahira. Me suke cewa a gaba? Laqad wa'idna nahnu
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha, suka ce ai an mana wannan alƙawari mu da iyayenmu, min qablu, tun kafin, wato tun a da, tun a zamanin da an faɗi haka. Wato an daɗe ana cewa za a tada mutum a lahira. In haza illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyar mutanen farko, ba taɓa tada wani mun gani ba, saboda haka ba za mu gaskanta ba, ta suke cewa. Sai Allah ya ce musu
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ka tambaye su limanil ardu, ƙasa ta waye, wa man fiha, da duk abin da ke doron ƙasa na waye. Halittun nan da kake gani suna walwala suna yawo a doron ƙasa, waye yi su? In kuntum ta'lamun, in kun kasance masana. Wani amsa za su ba?
سيقولون لله قل أفلا تذكرون.
Za su baka amsa cewa lillahi, ai duk wata halitta da ke doron ƙasa ta Allah ce, ƙasar kanta ma mallakar Allah ce. To ka tambaye su afala tazakkaruna, shin ba ku tuna haka din? Fa ta'lamuna anna man qadara ala khalqil ard, ba ku duba cewar wanda ya iya halittar ƙasar nan, wa man fiha, da waɗanda ke rayuwa akan ƙasar, ibtida'an, wanda ya iya fara halittar su, ya qadiru ala ihya'ihim ba'da al-maut, zai iya sake raya su a bayan sun mutu. Ai wanda ya yi duniyan nan, ya yi halittun da ke kanta, sake yin duniyan ba abin mamaki gurinsa ba, abin mamaki ba ne. Sai ya ce
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sai ka tambaye su man rabbus samawati sab'i, waye mai iko da sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma waye mai iko da al'arshi mai girma. Wanda ya nuna Larabawa sun yadda akwai al'arshi tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa ka tambaye su waye mai iko da al'arshi mai girma. Kun ga a nan Allah ya siffanta al'arshi da girma. Ya faɗi al'arshi yana da girma a wasu wurare a cikin Alƙur'ani, kamar ƙarshen suratul Tauba: fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kamar yadda ya faɗa a nan, wa huwa rabbul arshil azim. To sannan kuma ya siffanta girman al'arshin nan kamar yadda yake al'arshin yana da girma a suratul Haqa aya ta 17. Allah ya tabbatar da ba mala'ika ɗaya ke ɗaukan al'arshi ba. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku takwas suke ɗaukan al'arshin Allah, wanda shi ya nuna maka waɗannan al'arshi yana da girma. Ta inda za ka gane girman al'arshi ɗin shi ne Allah bai ce mala'ika ɗaya ke ɗauke da shi ba. Sannan akwai hadisin Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uzina li an uhaddisa an malakin min mala'ikati Allah azza wa jalla. Allah ya min izini in ba ku labari game da mala'ika ɗaya min hamalatar arshi, daga cikin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Manzo Allah ya ce ma baina shahmati uzunihi ila atifi, tsakanin fatar kunnansa, jelan kunne zuwa jikin kafaɗarsa kurum, masiratu 700 amin, tafiyar shekara 700 ne.
In ji manzon Allah, tsakanin fatar jelar kunnensa zuwa kafaɗarsa, ba tsawon mala'ikan gaba ɗaya ba, tsakanin kunnensa zuwa kafaɗarsa tafiyar shekara 700. A wata riwayar manzon Allah ya ce masfiqu tsairi sab'a mi'ati amin, gudun tsuntsu ba tsayawa sai ya yi tafiyar shekara 700, tazarar tsakanin kunnen mala'ika zuwa kafaɗarsa. To sai ka ɗauka mala'ikun kuma guda takwas suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 151. Kaga wannan ya nuna cewa al'arshin Allah yana da girman gaske. Sai ya na lillah. Na
سيقولون لله قل أفلا تتقون.
idan ka tambaye su waye mai iko da sammai bakwai da al'arshi mai girma, za su ce maka Allah ne. Wato za su ce maka al'arshin nan na Allah ne. Ko afala tattakun, sai ka gaya musu shin ba za ku kiyaye Allah ba tunda kun san shi? Ka ƙara tambayar su.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنى تسحرون.
Allah ya ce ka tambaye su waye malakutu kulli shay'in bi yadihi, mulkin dukkan komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, kuma shi yake tsarewa man yasha wanda ya ga dama, wala yujaru alaihi, ba a tsaron wanda shi Allah ya nufi cutar da shi. Wato Allah shi ke ba da tsaro ga wanda ya ga dama. Idan ku Allah ya nufi cutar da wani, ba mai ba shi tsaro. Saboda kai in Allah ya nufi za ka mutu, ba abin da zai hana ka mutuwa sai ka mutu. Wannan shine ma'anar wala yujaru alaihi. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance masana, sai yaquluna lillahi, za su ce ai na Allah ne. Kul fa anna tusharuna, sai ka gaya musu ta ina ake yaudara ku? Tusharuna shine tuqda'una. Bal atainahum.
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah maɗaukaki ya ce mun zo musu ne da gaskiya, wa innahu lakadibun, kuma lallai su masu ƙarya ne fi ma yad'una min shariki, cewa Allah yana da wani abokin tarayya. Mattakaza Allahu min walad.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riki da ba, kama kana ma'ahu min ilahin, babu wani abin bauta kuma da ya kasance tare da shi Allah. Da dai a ce ababen bautan ba ɗaya ba ne, izan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abin bauta ya tafi da irin abin da ya halitta shi kadai. Wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da sashin allolin za su ƙoƙarin samun ɗaukaka a sashi. Wato wannan abin bautan zai ƙoƙari ya samu ɗaukaka akan wancan abin bauta. Za a samu gardama tsakanin ababen bauta. Inda a ce Allah ba ɗaya ba ne, dole za a samu gardama tsakaninsu. Sai Allah ya katse wannan ya ce subhanallahi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke siffantawa. Alimul ghaibi was shahada.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Alimul ghaibi was shahada, Allah shine masanin ɓoye da masanin bayyane. Allah shine masanin abin da ya buya kuma masanin abin da ya bayyana. Fa ta'ala amma yushrikuna, Allah ya ɗaukaka ya fi abin da suke shirka da shi. A'azamu min an yusafa bi hadha al-wasf. Allah ya yi girma, ya fi a siffanta shi da abin da Larabawa suke siffanta da shi. Sai Allah ya ce
قل رب إما تريني ما يوعدون.
ne gaba.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Allah ya koya ma annabi addu'a. Qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun. Ka riƙa cewa ya Allah, in ma za ka nuna min alkawarin da kai na azaba ga mutanen Makka, rabbi ya Allah fala taj'alni fil qawmi zalimin, kar ka sanya ni cikin azabai. Wato Allah, idan ma za ka nuna min azabar da za ka yi wa mutanen Makka, to Allah kar ka sani a ciki. Domin idan azaba ta zo tana haɗawa da mutumin ƙwarai da mutumin banza. Shi ne Allah ke koya ma annabi addu'a. Ka ringa addu'a, in ma azaba za ta zo Allah ya kare ka. Wa inna ala an nuriyaka.
وإنا على أن كما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون.
Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Lallai mu masu iya nuna maka abin da muka musu alkawari na azaba. Wato Allah zai iya nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya koya ma annabi abin da ya kamata ya yi ta mu'amalarsa da kafirai. Idfa billati hi ahsanu sayyi'a, ka riƙa tunkuɗe mummunan hali da kyakkyawan hali. Idan an maka mummunan hali, ka tunkuɗe wannan mummunan hali da kyakkyawan hali. Wato kar ka zama mai rama mugunta da mugunta. Asafu wal i'rab wa sabr. An maka mugunta, ka yafe, ka kau da kai, kai haƙuri. Nahnu a'lamu bima yasifuna, mun fi kowa sanin abin da suke siffanta ka da shi. Wato duk muguntar da suke maka, Allah ya ce mun sani. Kai dai abin da ake so ka zan mai haƙuri. Sai Allah ya ce masa:
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah ya ce ma annabi: wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Kuma ka dinga yin wannan addu'a kana cewa, ya Allah, ina neman tsarin ka game da zundan shedanu, wato wasu wasi na sheda. Saboda shi wasu wasin shedan babu wanda ke tsira gare shi, gwargwadon imanin kama gwargwadon wasu wasin da shedan zai jefa maka. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma na neman tsarin ka ya Allah kada shedanu su halarce ni. Sai Allah ya ce:
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Me yake so? Wato har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, qala rabbi irji'un, zai riƙa cewa, ya Allah, ka mai da ni. Wannan nadama ce take aukuwa ga kafirai da mutanen banza. Idan mutuwa ta zo dole sai sun yi nadama. Allah ka tsare mu. La'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ya Allah, ka mai da ni, tana yi wa yi aikin ƙwarai wanda na baro a baya. Shi ne Allah ya ce kalla inna ha kalimatun huwa qailuha. Gashi yanzu yana faɗin magana, wala yana zuwa kuma ba zai samu abin da yake faɗan ba. Nadama a lokacin mutuwa ba ta da amfani. Wa min wara'ihim barzakhun, a gaban su akwai shamaki, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar da ake tada su. Idan mutum ya riga ya mutu an sa mar shamaki, ba shi ba duniya, sai dai yayi nadama kuma ba ta da amfani. Allah ya tsare mu. Fa idza nufika fi
فإذا نفخ بالصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufika fi sur, lokacin da ake busa cikin gaho, wala an samu bainahum yawma idin, a wannan rana fa babu sauran dangantaka a tsakanin mutane, wala ya tasaalun, kuma ba su ma tambayar juna game da ita. Faman saqulat mawazinuhu,
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah maɗaukaki ya ce wanda ma'aunin sikelinsa na alkhairi yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su suke tsira, su suke samun nasara a kiyama. Allah ka samu ne. Wa man khaffat mawazinuhu,
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
waɗanda ma'aunin alkhairinsu a ranar kiyama yayi sako-sako shine khaffat mawazin. Man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne mutanen da suka yi hasarar rayukansu. Me yasa aka ce sun yi hasara? Fi jahannama khalidun, dan a wutar jahannama suke dawwama. Allah ka tsare.
تلفح وجوههم النار وهم فيها خالحون.
Allah maɗaukaki ya ce wuta tana babbake fuskokinsu, tuharriqu wujuhahum annar wa hum fiha khalidun, ga su a cikin wutan, wato suna fuskokinsu a murtuke abisu, babu alamar wato walwala da kuma farin ciki ga yan wuta. Allah ka tsare mu.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Allah zai ce musu ashe da ayoyin mu ba a karanta muku a duniya fa kuntum biha tukadzibuna, sai kuna ta karyatawa. Idan an faɗi wa'azi ku ce karya ne, sai an tunatar da mutum. Qalu.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Qalu za su ce rabbana galabat alaina shiqwatuna, ya Allah shakawar mu ne ta rinjaye mu, wato tabewa ce ta rinjaya a kawunan mu. Idan mutum ya zama tababbe to bayan da za a yi kuma ya hana kansa tafiya ga halaka. Wa kunna qauman dallin, mun kasance mutane ne batattu. Rabbana akhrijna min
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
za su riƙa cewa ya Allah ka fitar da mu daga wannan wuta, in mun koma to fa lalle mun tabbata azzalumai. An suna neman Allah ya cire su. Me Allah yake ce musu?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Allah zai ce yaksa'u fiha, ku nisance ni a cikin ta, wala tukallimuni, kar ma ku yi magana da ni. Me ya ce musu?
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Innahu kana fariqun min ibadi, ai da akwai wasu ɓangare na bayina a duniya, yaquluna rabbana amanna, suna cewa ya Allah mun yi imani, faghfir lana warhamna, ka gafarta mana kai mana jin kai, wa anta khairur rahimin, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu jin kai. Lokacin da musulmai suke wannan addu'a me kuka yi? Faltakastumuhum.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
A lokacin da musulmai suke wannan addu'a, Allah ka gafarta mana, Allah kai mana rahama, faltakastumuhum sifariya, sai kuka riƙe su abin izgili, kuna izgilanci ga musulmai saboda ba ku yarda da abin da suke faɗan gaskiya ne ba, hatta an saukum zikiri, har ya mantar da ku tun tunani na, wa kuntum minhum tadhakuna, kuna dariyan su. In kun ga musulmai sai ku riƙa dariya, wato kamar inda Allah ya ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Su kafirai duk inda suka ga musulmai su riƙa dariyan su. To shine Allah ya ce inni jazaituhumul yawma.
إن جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce to musulman da kuke wa dariyan nan su ne fa yau na saka musu dalilin hakurin da suka yi, annahum humul faizun, su ne masu ribauta, su suke tsira. Sai Allah ya yi musu tambaya.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Allah zai tambaye su shin dadewar da kuka yi a duniya ta sashen shekaru nawa ne? Wato za a musu tambaya bayan sun shiga wuta. Dadewar da kuka yi a duniya da dadewar da kuka yi a kwanciyar kabari, yaya a kwatanta da lahira, dadewar ta kai? Me suke cewa?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Su waɗanda ke wutan za su ce ai gaba ɗaya rayuwar mu ta duniya da kwanciyar kabarin bai wuce yini guda ne kaɗai muka yi ba. Au ba a yawmin, ko ma sashin yini. Fas'alil adin, don haka ka tambaye masu kirge, su ne mala'iku waɗanda suke tsara ayyukan bayi. Kala sai Allah ya ce musu,
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah zai ce ai zaman da kuka yi a duniya da kwanciyar kabarin gaba ɗaya kalilan ne, kaɗan ne. Yanzu ka duba, akwai mutumin da ya yi shekara 80 kafin ya mutu, amma kuma daga mutuwarsa zuwa yau an sami shekara 100,000. Misali, kaga 80 kaɗai bayan ya mutu yana kwance zuwa yau an samu 100,000. To kaga bayan 80 ga kuma shekara 100,000 yana kwance kwanciyar kabari. To amma fa duk wannan bai kai kwanciyar da zai a kiyama ba, musamman da mutum zai yi a cikin azabar Allah. Allah shi kare. Law annakum kuntum ta'lamun, da dai kun kasance kuna sani, babu riba ga dan adam kamar yabi Allah da manzonsa. Afa hasibtum.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم أنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ke cewa yanzu kuna tsammani mun halicce ku ne kawai dan wasa? Kasan kafiri shi ke wannan tunani. Shi kafiri gani yake kawai Allah ya halicce shi ne ya yi shagali, ya shakata, ya walwala, ba wani mai ce mara yayi ko ya bari. Wanda ya kama da cewar Allah a yahsabu al-insanu an yutraka suda, a ƙyale shi ya ji daɗi kawai. Wa annakum ilaina la turja'una, sannan ku ba za ku dawo, ba za a dawo da ku gare mu ba a lahira lil jazai, dan a muku sakayya. Sai Allah ya ce
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Wa ta'ala Allahu al-malik al-haq, ɗaukaka ta tabbata ga Allah mai mulki na gaskiya. Mai mulki na gaske, la ilaha illa huwa, babu abin da ke cancanta abauta masa face shi Allah rabbul arshil karim, Allah mai iko da al'arshi mai karimci. Kaga ga wannan sura kadai Allah ya kawo magana al'arshi, ya siffanta ta da kalmomi guda biyu. A baya can mun karanta Allah ya siffanta al'arshi da girma, a nan kuma Allah ya siffanta al'arshi da karimci. Me ake nufi da karimci a nan? Larabawa suna cewa ma'anarsa alkamalu, wato al'arshi shine halittan da ya fi komai kyau a duniya gaba ɗaya. Ahsanul ashiya'i wa akmaluha. Allah ya faɗa a suratul Luqman aya ta 10: khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabbatin wa anzalna minas sama'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karimin. Zawjin karimin. Wato Allah ya ce ya fitar da tsiro daga ƙasa, tsiron nan ma'aura masu kyau. Kaga kenan ma'anar alkarimu tana yana zuwa da ma'anar kyau. Saboda haka yasa idan aka ce rabbul arshil karim, ana nufin Allah mai al'arshi mai kyau. Al'arshi halitta ce mai kyau. Saboda wannan kalmar da Allah ya faɗa, kuma ba nan kadai ba, a suratul buruj Allah ya siffanta ta da al-majid, zul arshil majid, wanda kamar yadda aka karanta a ƙarshen suratul mu'minun, rabbul arshil karimi, al-karimu ya zama siffa ta al'arshi kenan. Amma akwai kira da ake ɗaure al-karimu din, rabbul arshil karimu ya zama al-karimu wasfun lirabbi. Kaga ya tabbata dama cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi Allah al-karimu. Saboda haka idan aka danganta al-karimu ga Allah daidai ne, idan aka danganta al-karimu ga al'arshi daidai ne. Haka ma a karatun zul arshil majidi, idan aka ce zul arshil majidi ya nuna al-majidu siffar al'arshi, amma kuma idan aka sa mai ruku'a fa ala annahu sifatun lirabbi azza wa jalla. Zul arshil majidu ya zama almajidu siffan zul arshi ne, saboda haka ya tabbata siffan Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka duba tafsirin Ibn Kasir ya ce wa kilahuma sahihun, yani fil ma'ana, kowace ma'ana ka ɗauka ta yi. Saboda haka in ma ka sanya ma alkarimu rufu'a qira'a ka tayi, in ma ka sanya ma alkarimu kasra qira'a ka tayi. Me Allah ya ce a ƙarshe?
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
ومن يدعو مع الله إلها آخر, wanda ya kira wani abin bauta tare da Allah, mutumin da ya bauta ma wani abin bauta ko ya kira shi ya gabatar da buƙatar shi gare shi, la burhana lahu bihi, wanda ba shi da wata hujja game da wannan abin, fa inna ma hisabuhu inda rabbi, to hisabin sa dai zai tabbata ne wajen mahaliccin sa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato ko da mutum ya bauta ma gunki, ba gunki ne zai ma hisabi ba, Allah zai ma hisabi. Wannan kadai ya isa mutum ya tuna. Innahu la yuflihu al-kafirun, shi kuwa a su kuwa kafirai ba su tsira a kiyama. Wannan ya zo kamar inda Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Gashiya, summa inna alaina hisabahum, summa inna alaina hisabahum. Wato idan ma ka bauta ma wani ne wanda ba Allah ba, fa inna ma hisabuhu inda rabbi, Allah nan da kake bauta ma shi zai ma hisabi a ranar tashin kiyama. Sai ya ce wa kun rabbi
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Allah ya ce ma annabi ka riƙa addu'a, rabbi ghfir, ya Allah ka gafarta mana, warham, Allah ka yi mana jin kai, Anta khairur rahimin, Allah kai ne mafi alkhairin masu jin kai. Wato an Allah yakan koya ma annabi addu'o'i, wani lokaci yakan koya masa a ƙarshen sura. Wannan addu'a ce mai falala, yana da kyau mutum ya riƙe ta. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Kuma tana cikin addu'o'in da wasu sahabbai suka ɗauka suna yin ta a lokacin sa'i. Rabbi ighfir warham, wanda yayi kama da wannan. Haka akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi sai ya ɗauki ayoyin nan da suka zo a suratul mu'minun, rabbul arshil karim, rabbul arshil azim. Manzo Allah sai ya hada su, sai ya roki Allah su. Saboda ba inda zaka samu sifan al'arshi da ta wuce wannan sura, suratul mu'minun, yanda Allah ya siffanta al'arshin. Saboda haka shi manzo Allah idan damuwa ta same shi sai ya riƙa zikiri, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, Allahumma sarif sharrahu. Haka manzo Allah zai yi. Kaga yana zikiri, yana tawassuli da rabbul arshil azim da rabbul arshil karim, yana tawassuli da waɗannan sifofi na Allah, yana roƙon Allah, Allahumma sirif sharrahu, Allah ka kawar min da sharrin wannan abin. Hadisin yana sahih Bukhari da Muslim. Har ma malamai suke cewa a riwaya ta al-Imam Muslim, wanda Sa'id bin Abi Aruba yake ya rawaito daga al-Imam Qatada, yana cewa wato duk sa'ilin da ya shiga damuwa to ba shi da wani zikirin da yake kamar wannan, domin duk mutumin da ke wannan zikiri Allah zai yayi masa damuwa da ya same shi. A wata riwayar ana cewa kana idza hazabahu amrun, idan al'amari ya rikice ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ko idan al'amari ya faɗo wa annabi kwatsam fitina ta zo, manzo Allah wannan zikiri yake, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim, Allahumma sarif sharrahu, ya Allah ka kawar min da sharrinsa. In ka duba sharhin Nawawi ala sahih Muslim ya ce huwa hadisun jalilun, wannan hadisi ne mai daraja, yanbaghi al-i'tina bihi, ya kamata musulmi ya kula da wannan addu'a din, wannan zikiri, wal iktaru minhu inda al-qalbi wal umur al-azima. Bisa idan da wata musiba babba ta faɗo to musulmai su riƙa wannan zikiri. Akwai tambayoyi da aka rubuto, duk da haka za a yi haƙuri za mu amsa a guda uku. Na ɗaya, karatu da muka yi jiya, wani ke tambayar to shin tunda an ce za a samu bambancin wato ɗariƙu, sai an samu ɗariƙu sun kai 73 bisa hadisai da muka karanta, wato musulmai za su rarrabu sai an samu bangarori, an samu ƙungiyoyi sun kai 73. Yanzu Allah ke cewa duka wuta za su tafi in banda ɗaya ne za su tafi aljanna. Shi yana tambaya shin wannan da za su tafi aljanna, saɓanin da aka samu din ya shafi aƙida ne ko ya shafi abin da ya shari'a ne kamar fiqhu da sauransu. Abin da za mu lura shine ta amsa da manzon Allah ya bayar. Wato wannan bai takaita ga aƙida kaɗai ba, duk wani saɓani ka yi ƙoƙari ka koma ga alkitabu wa sunnatu wal ijma. Duk wani saɓani kar ka ɗauka sai ta aƙida, banda fiqhu, har fiqhu. Matukar mutum ya bar tafarkin manzon Allah to ya halaka. Saboda kai ka dubi majmu'u fatawa mujallal na 3 shafin 345, shi'aru hadhihi al-firaq, wato ainihin taken masu tsira shine mufaraqatul marasa tsira, mufaraqatul kitabi wa sunna wal ijma. Faman qala bil kitabi wa sunna wal ijma kana min ahli sunnati wal jamaa. Duk abin da ya auku in ma na sabanin aqida ko ta shari'a, ka yi ƙoƙarin riƙe abin da shi manzon Allah ya riƙe, ko abin da sahabbansa suka riƙe, da abin da ijma'i fahimtar malamai ta tsaya masa. To idan mutum ya yi haka ya tsira. Sannan ka guji kwaikwayon ahalul kitabi, saboda kusan duk hadisan nan sai da manzon Allah ya tabbatar mana banu Isra'ila ɗin nan sai sun zama abin koyi ga musulmai. Har ma annabi ke cewa haswan na'ali bin na'ali, daidai takalmi da takalmi. Za a kai lokacin da idan rigima ta zo mutane suna ɗaga ido ne su kalli Amurka da Turai, nan suke tsammanin su samu tsira, ba sa ɗaga ido su kalli mai Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. To na halaka take. Da zaran an waye gari muna duba mai turawa suka ci, Komai ilimin da Allah ya ba su, wannan ba hujja ba ce. Ina tsira yake? Me Allah ya ce, me annabi ya ce? Ka san akwai wanda Makka ma yake kallo. Sai to mun ga maka wata sallah da yake a Makka, to wannan sallah ita ce ta kware. Ba Allah bai ce, manzo bai ce mu dubi Makka ba. Annabi ya ce ya bar mana Makka da Madina. Babu wannan. Manzo Allah ya ce na bar muku abu biyu, in kun riƙe ba ku halaka. Kitaballahi wa sunnati. Littafin Allah da sunnata, ba Makka ba. Saboda haka dan an nuna maka ana wata sallah a Makka, wannan ba hujja ba ne. Sai ka nemo hujjan daga ina? Alqur'ani ko sunnar Manzon Allah. Ba Makka da Madina ba. Kuma mutane ke ta ƙoƙarin karewa abin da babu hujja a kansa. Allah ka kare. Don haka wato alamar tsira shine mutum ya koma riko da abin da annabi ya riƙe shi da sahabbansa, wanda annabi ya faɗa cikin waɗannan hadisai. Sannan sai ya ce to kamar wannan ɗariƙa guda da aka ce ɗariƙoƙi 72 da za su shiga wutan, shin da goma za su yi? A'a, ba da goma za su yi ba. Akwai ceto ga musulmai, amma la shakka akwai masu shiga wuta musulmai waɗanda, wato akwai waɗanda ba za su shiga wutan ba a ranar kiyama, za su wuce aljanna. Allah ka samu ne. Amma akwai musulmin da kuma ba zai shiga aljanna ba sai ya fara shiga wuta. Yadda da cewar akwai ceto ka'ida ce ta aƙida, dole ne musulmi ya tabbatar da shi. Saboda annabi ya faɗa ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisin 1983. Ceto na ya tabbata ga masu manyan zunubi na al'ummata. Wato komai girman zunubin musulmi, inda ya shiga wuta ana fatan zai samu ceton manzon Allah. Amma idan wannan zunubi na shi bai kai babban shirka ko babban kafirci ba, wannan yana dawwamar da mutum a cikin wuta. Allah shi kare. Don haka akwai ceto, shi musulmi ko da ya shiga wuta yana fita daga baya. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, za ta gani a fatawar lajna, mujallal na 3 shafin 491. Tambaya ta uku, wani yake cewa an hana wato yin nasiha ga shugabanni akan mimbari. Me gaskiya haka? Babu shakka haka ne. Wannan ya zo cikin maganar Bin Baz da ya kawo hukukun ra'i wa ra'iyya, shafi na 27. Yace laysa min manhaji salafi at-tashhir bi uyubil wulati. Su salaf magabata ba al'adar su ba ne su ringa bata shugabanni akan mimbari. Wannan ba aqidar salaf ba ne. Wa dhikru dhalika ala al-manabir. Walakin at-tariqa al-muttaba'a inda salaf, hanyar da salaf suke bi wajen gyara ga shugabanni ita ce an-nasiha fi ma bainahum wa bain sultan. Idan malami ya iya isa gaban shugaba, to zai mai nasiha. Wal kitabatu ilayhi, idan malami bai iya isa ga shugaba ba, to sai wasiƙa ya aika mai in za ta isa. Idan babu hanyar fa, a ittisal bil ulama alladhina yattasiluna bihi. In yana da alaka da wani malamin da ke da alaka da shugaban, to sai ya ma wannan malamin nasiha. Shi wannan malamin ya isar da nasihar ga wancan shugaba din. Idan ta gagara fa, to ba zai kira sunan shugaba ba, sai ya sake wa'azinsa ba tare da ya ayyana suna ba. Idan ka sake wa'azi ba ka ayyana suna ba, wannan ba ka bata shugaba ba. Amma idan ka ayyana ko ka siffanta, to an bar tafarkin salaf. Wannan gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya ba mu dacewa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،